Abu Zarri sai da ya rasa garin da zai zauna kaf a duniya. Abu Zarr sai da manzon Allah ya kira shi wata rana ya ce, in na mutu, in suka kore ka daga garin nan, ya za a yi? Sai ce sai in zara takobi na. Sai manzon Allah ya ce, aha, dama haka nake tsammani, to zauna. Saboda ba mudare ne, ba mudare baya kyalewa. Shi ma annabi yana da jininsu, shi yasa in aka taɓo haƙƙin shi, shi ma sai ce sai ya rama. Sun taɓa danne annabi da ƙarfin tsiya, suka danna mishi magani yana sai da suka shaƙa mishi ya warke, ya faɗa. Sai ce shi kenan, ya ce duk na gan ku. Ya ce kai Abbas na yafe ma tun da kai wan ubana ne, amma ku duk sai na rama. Ba mudare baya ƙyale, shi ma annabi yana da mudarancin a jikin shi. Karanta kakannin shi zaka ji yana da jinin mudarawa. To Abu Zarri shi ba mudaran ne zalla, bai shiga cikin kowace kabila ba. Sai annabi ya san to su fa ba a adashi ne. Eh, adashi. Allah ya sa kana jin Hausa. Yana da wahala a kwashe adashi lafiya. Abu Zarri zauna. Ya ce in na mutu, in aka kore ka daga garin nan, to ka tafi duk inda suka ce ka tafi. Sai ya ce to ya manzan Allah, tunda dai kai ka ce ai haka, to na yadda. Ya ce to in suka koro ka daga can fa? Ya ce a to kuma ba zan yadda ba. Manzan Allah ya ce a'a, ka yi haƙuri, ka tafi inda suka kaɗa ka. In suka sake koraka daga nan fa? Ya ce a to kuma ai ba zai yi ban da wurin zama. Manzo Allah ya ce a'a, je ka ka samu inda ya dace da kai ka zauna. Haka abin ya faru. Annabi ya rasu, su Abu Zarr yanzu su suka zama malamai. To ba su yarda da tawili. Yana zaune sai aka zo ana tafsirin Qur'ani, sai ji an yi hagu da fassara, sai ce a'a, ba haka ayat take ba. Sai aka ce a ya saba wa khalifa, ya saba wa sarki, ya saba wa shugaban ƙungiya, a kaita zai kawo rikici, to ka bar garin nan. Kaga abin da annabi ya hanga. Kaga da annabi wannan nasihar ba, idan Abu Zarri ya zara takobin shi, ba mudare ne, kafin ai wata wata ya filla kan guda 100. Sun saba kashe mutane. Mudarawa Larabawa ne, mutanen ƙauye. Sai aka kaɗa shi sai ƙasar Sham. Da aka tafi ƙasar Sham, can ma aka je ana fassara, ya ce bai yadda ba, an yi son zuciya. Na mata sake rikicewa, aka sake koro shi, ya dawo Madina. Mai riwaya ya ce abin da ya ja hankali na zuwa gare shi, sai na ga matasa duk sun zo sun kewaye shi. Nan da nan sai gwamnati ta ce wane ne da gari? Aka ce Abu Zarri. Aka ce to ai marmaza ya fita garin nan, dan an ga matasa sun kewaye shi. Shine sai koma wani ƙauye Rabaza a bayan garin Madina, dan yi zaman shi. Mutuwa ta zo ta same shi, daga shi sai matar shi, shi tsoho, ita tsohuwa. To ka san mata akwai level na rauni. Sai ta ce to ka gani, na ce kai haƙuri da jama'a, mu zauna cikin jama'a lafiya, an je can an yi tashin hankali da kai, an je can kai haƙuri kaki, ai to yanzu ka mutu ban san yadda zan yi da kai ba. Ya ce ke ki yi shiru, na ji manzon Allah yana cewa rahimallahu aba dharrin ya'ishu wahdahu wa yamutu wahdahu wa yadfanuhu almu'minu. Manzon Allah ya addu'a ya ce Allah ya ji kan Abu Zarri, shi kadai zai rayu ya mutu shi kadai, amma mumine ne za su rufe shi. Yana faɗin haka sai ya mutu. Sai ta fito daga cikin bukka, ta kalli dama, ta kalli hagu, kawai sai ta ga wasu mutane da fararen kaya kawai sun zo suka tsohuwa lafiya? Ta ce gashi gashi, suka kintsa shi suka yi mishi jana'iza.